Hausawa da ke faɗin duniya gaba ɗayanku, ina so zan ƙara nusantar da ku wani abu guda ɗaya. Ku sani, Allah ya yi mana baiwa, kuma Allah ya albarkanci harshenmu da al'amuranmu, amma ba ma ganin haka, ba mu damu da hakan ba, muna can muna ta bankauranmu. Ku sani, aƙalla ba a ƙasara ba, yarika da muke da su a faɗin duniya, muna da yaruka kimanin 6,500 na zahiri waɗanda duniya ta sani, banda na baɗili, waɗannan sai dai a ce la ya'lamul ghaiba illallah. A yarukan nan da muke da su 6,500, yarenmu na Hausa shine na 11. Yarenmu na Hausa na 11 a cikin 6,500. Kun ga kuwa ai Allah ya albarkanci yaren nan namu. Sannan kar ku manta, a ƙasar nan tamu Najeriya, muna da jihohi guda 36. A cikin jihohin nan da muke da su guda 36 a Najeriya, babu jihar da ba a yaren Hausa. Idan muka dawo Afirka, a Afirka muna da ƙasashe guda 54. A cikin ƙasashen nan guda 54 na Afirka, muna da, a cikin ƙasashen nan guda 54 da muke da su a Afirka, babu ƙasar da ba a yaren Hausa. Kowace ƙasa ana yaren Hausa. A duniya muna da continent guda bakwai. Continent ɗin nan guda bakwai su ne suka samar mana da ƙasashe guda 195 a duniya. Ƙasashen nan guda 195 da muke da su a duniya, 'yan tsirare ne waɗanda za ka je ka tadda ba a Hausa. Kusan duk ƙasar da za ka je za ka samu ana yin Hausa. Domin Hausa ta mamaye duniya. Kai ko da za ka je ƙasar da ba a yin Hausa, to in sha Allah za ka samu Bahaushe wani abin ya kai shi ƙasar ya je ya fita. To amma mun yi watsi da harshenmu, mun yi watsi da abincinmu na gargajiya, mun yi watsi da suturan.